Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar ku sani na Sanu Shokaji. Darasin mu a yau zan nuna muku da za ku dawo da kuɗin da kun ka cire da ATM ta hanyar amfani da OPay ɗinku waɗanda sun fita ba daidai ba. Mutane da dama za su samu matsalar cire kuɗi da POS ko kuma da ATM machine waɗanda kuɗin sun ciru da account ɗin mai ATM amma kuma ba za su shiga da account ɗin mai POS ba, fama da matsalar network. Wanda idan ba nuna muku hakan ba, mutane za su ce ai OPay ba su da wurin da za su kai complain saboda ba su da branch. To insha Allah a cikin wannan bidiyon namu zan nuna muku hanyar da za ku bi ku yi complain a dawo muku da kuɗin ku cikin sauƙi ba tare da kun samu matsala ba. Da farko dai ana son ka shiga cikin wannan application na OPay kamar haka. Bayan wannan application ya buɗe, ana son ka taho nan ka sa transaction, sai ka taɓa shi kamar haka. Bari mu nuna muku screenshot. Amma ake son ka taɓa nan ka sa transaction history kamar haka. Idan ya buɗe kamar haka, sai ka zo inda kan kuɗin a daidai wani lokaci, misali sai ka jawo inda kan kuɗin da wato sun kai ta ba daidai ba. Kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu, na cire kuɗi 13,000 da POS ko kuma in ce da POS, amma kuma kuɗin sun hita account ɗina amma kuma ba su shiga account ɗin mai POS ba. Ga su nan ga 13,000 a daidai wani lokaci, sai ka taɓa su kamar haka. Ga su nan 13,000 da kayan card payment amma kuma kuɗin ba su shiga account ɗin mai POS ba, baya sun fita account ɗin OPay kamar haka misali. Idan ka taɓa kamar haka, sai ka taho nan inda ka sa dispute. Sai ka taho nan ka sa dispute kamar haka a wani lokaci. Amma ka tabbatar cewa kuɗin sun fita ba daidai ba. Idan ka kuskura kai wannan da kuɗin da sun fita daidai, to ina mai tabbatar maka cewa za a rufe maka account ɗinka kuma ba za ka ci gaba amfani da shi ba. Sai ka tona nan ka sa select a reason kamar haka. Ka taɓa nan. Gashi nan card goods and service not received, wato ka yi transaction amma mai POS ɗin bai ga kuɗi ba. Sai na biyu, product service do not comply with the agreement. Kila wanda ka tura ma kuɗi bai yadda ba, wanda kuma kuɗin ba shi aka shi ba ta kace. Na uku, fraud, the buyer is not a card holder. Wataƙila kila wani ya sata maka ATM ya ce ya yi withdraw ɗin kuɗi. To don haka kana iya yin complaint ta wannan sashi domin a dama da su. To a yawan lokaci muna da matsalar card goods and service not received. A taƙaice wannan matsalar mun cire kuɗi ne da ATM ko in ce da POS, amma kuma kuɗin sun ta account ɗin mu ba su wuce account ɗin POS ba. To sai ka taɓa na farko misali gashi kamar haka a wannan lokaci. A dai wannan lokaci sai ka taɓa nan ka sa submit kamar haka. Daga nan sai ka yi confirm kamar haka. Sai ka na confirm. Kana confirm, gashi sun ce transaction will inform result within 7 days. You can go to a dispute record to check the status. Yanzu a daidai wannan lokaci kada ka aika, sun ce za su dawo mana kuɗin cikin kwana 7. To a daidai wannan lokaci ana so sai ka jira, insha Allah ba cikin kwana 7 za ka kuɗin naka sun dawo kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kar ka mance ka danna alamar subscribing domin samun wani bidiyo na gaba. Na gode ga naku Shehu Kaji ke muku fatan alkhairi.